Inna lillahi, ga gaskiyar magana akan kama mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bayan kalaman da ya fito yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Sai kuma labarin kama shi ya karaɗe shafukan sada zumunta, kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane sun samu labarin cewa an kama mawaƙin, inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji gaskiyar magana a kai, domin mun yi muku bincike domin mu faɗa muku gaskiya a kan maganar. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji gaskiyar magana, wai shin da gaske ne an kama mawaƙin ko kuma ba a kama shi ba. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu wani labari ya karaɗe shafukan sada zumunta akan cewa an kama mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda a yanzu haka wannan labarin ya yi matuƙar yawo a kafofin sada zumunta. Haka zalika mafiya akasarin mutane da yawa suna magana akan cewa bai kamata a kama mawaƙin ba, wasu kuma sun bayyana cewa ƙara da aka kama mawaƙin domin kuwa ya fito ya kalaman tozarci ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin wato Muhammadu Buhari. Sai dai kuma a yanzu haka wasu da yawa har yanzu suna ƙaryata labarin cewa an kama shi, wasu sun yadda wasu kuma ba su yadda ba. Hakan ne ya sa mu ma muka tsaya muka yi bincike domin mu faɗa muku gaskiya a kan lamarin, domin a yanzu haka mun yi bincike mun gano gaskiya a kan labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta game da kama mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda a yanzu haka a binciken da muka yi kuma a maganar gaskiya ita ce babu wata hujja da ta nuna cewa an kama mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kawai dai mutane ne suke bayyanawa a kafofin sada zumunta na cewa hukumar DSS ta kama shi, amma a maganar gaskiya Buhari ma bai tsoma baki ba, haka zalika bai sa a kama mawaƙi Rarara ba, kawai mutane ne suka bayyana labarin suka ƙirƙiro suka wallafa a kafofin sada zumunta. A yanzu haka mai sauraro kamar yadda muka gaya maka wannan ita ce gaskiyar magana, kamar yadda muka gaya maka ba a kama mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba, kawai ne wasu ne suke fitowa kafofin sada zumunta suke bayyana hakan, amma a maganar gaskiya ba a kama shi ba. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu a kan lamarin, wasu da yawa suna cewa ƙara a kama shi, wasu da yawa kuma suna bayyana cewa kada Buhari ya sa a kama shi, domin kuwa kada ya fito ya kula shi a kan kalaman da ya yi. A yanzu haka mai sauraro wasu da yawa su ma suna tofa albarkacin bakinsu a kan irin matakin da ya kamata Buhari ya ɗauka a kan Rarara. Wasu ce ya kamata Buhari ya sa a ɗaure shi na har abada, wasu kuma su bayyana cewa bai ma kamata ya fito ya kula shi ba, domin kuwa kare idan ya haushi kura ba za ta kula ta ba. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke cewa hakan da Buhari ya shi ne ya fi daidai, kada ya fito ya tsofa albarkacin bakinsa a kan lamarin, duk da shi ya san cewa bai yi wa Rarara butulci ba, sai dai ma saka mai da ya yi da alkhairi, domin a mulkin Buhari ya samu waɗannan kuɗaɗen da yake taƙama da su a yanzu. To mai sauraro, idan har ba za ka manta ba ka san cewa dai Rarara a mulkin Buhari ya samu waɗannan kuɗaɗen da yake da su a yanzu. Haka zalika Buhari ya mai wata alfarma wacce ba kowa ya wa ba, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna magana a kan cewa Rarara butulu ne, duk wanda ya yarda da shi ma sai ya ci amanarsa, shi ma a yanzu haka Asiwajin nan gaba fitowa zai zage shi. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa su ma suna tsofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan labarin da yake ta yawo, kamar yadda a yanzu haka muka kawo muku gaskiyar magana akan cewa ba a kama mawaƙin ba, kawai dai ana mai ƙazafi ne. To mai sauraro, mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.